Wacce yake ita ce 22 ga watan 1, ma'ana al-Muharram, na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1441, sa'an nan 11 ga watan 9 shekara ta 2020, shine gudunmuwar da hukuma ya kamata ta bayar da kuma ɗaiɗaikun jama'a wajen sauƙaƙa raɗaɗin rayuwa wanda ke damun talakawa, musamman talakawan Najeriya a daidai irin wannan lokaci. Allah ya yi mana. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda shi ne ya ɗauki nauyi, ya yi alkawarin azurta da ciyar da bayansa da kuma fitar da su daga kowane irin kunci zuwa sauƙi. Muna shaida cewa babu wanda ya cancanta a bauta gare shi sai Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kadai, kuma annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne. Bayan haka, ya ku musulmai, kamar yadda muka sani, muka dan tabo tarihi bayan nan kaɗan ba da daɗewa ba, mun san abin da muka ɗanɗana na tsanani sanadiyyan tsayawa cak na kusan kowane al'amari daga cikin al'amuran da ya shafi rayuwar ɗan adam a wannan ƙasa da kuma sauran ƙasashe na duniya. Abin da ya shafi harkar kasuwanci, wanda ya shafi harkar karantarwa da ɗalibai a makarantu, abin da ya shafi harkar sufuri, kai hatta masallatai, irin wannan haɗuwar ta zo ta tsaya cak gabaki ɗaya babu ita. Makarantu gabaki ɗaya an kulle, ɗalibai suna gidajen iyayensu, su kansu ɗaliban sun gaji, iyayen sun gaji, malaman sun gaji, kowa ya gaji. Wannan ya faru sanadiyar yaɗuwar wannan mummunar annoba wadda ake kira wato coronavirus. A dalilin haka tsanani da kunci ya faru a ƙasashe ko kuma a wannan ƙasa, da karewar jari na kasuwanci da kuma dai mishkiloli da matsaloli waɗanda yake masu yawa. To muna godiya, godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake ta ikon sa ne abubuwa wato suna wucewa a hankali a hankali, kuma al'amura suna kyautatuwa da izininsa tabaraka wa ta'ala. Allah madaukin sarki ya ƙara mana sauƙi. To ana cikin haka muna fita a hankali a hankali daga wannan matsala, sai gashi kuma al'amari ya ƙaru, talakawa sun shiga ruɗu, hankali ya tashi saboda wato ƙarin kuɗin mai da gwamnati ta yi da kuma ƙarin kuɗin wuta ta lantarki. Wannan ya sa za ka iske cewa duk gungun da ka gani, ƙalla za ka samu ba wannan matsala ake tattaunawa ba. Idan kasuwa ne ko offices, za ka ga cewa dai matsala ake tattaunawa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, masu zagi suna zagi, masu addu'a suna addu'a, masu Allah kiyaye suna Allah kiyaye, masu fargaba da tsoro suna cikin fargaba da tsoro. Ya ku musulmi, irin wannan yanayi yana hukunta cewa mumbari ko kuma masallatai su haskaka ma al'umma abin da ya zama wajibi ga hukuma ta yi, abin da ya zama wajibi ga al'umma kuma ɗaiɗaikun mu yi, gwargwadon irin matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya abin nan ya ba mu. Ya zama wajibi misali ga ita kanta hukuma ta tsayu da aikin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mata, wanda a kanta ne Allah maɗaukin sarki zai tambaye ta, na sauƙaƙa ma al'umma mazauna 'yan wannan ƙasa, musamman fakirai da miskinai, wato halin da muka samu kanmu ciki na ƙuncin rayuwa a sanadiyar ita wannan corona da kuma tashin wato farashin lantarki da kuma abin nan man fetur, wanda kuma ya shafi kowane al'amari na daga cikin al'amuran rayuwa na ɗan adam. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan masu tausayi, to Allah madaukin sarki mai rahama shi ma zai ji tausayin su ko kuma zai ji kansu. Saboda haka ya ku jama'a, ku ji kan ko kuma ku ji tausayin waɗanda ke kan ƙasa na daga jama'a, mutane da dabbobi. Wanda ke sama wa shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi ma zai muku rahama. Allah madaukin sarki ya rahamshe mu. Wannan muna fata wannan sako ya je kunnen hukuma da wakilansu da ke nan wurin, duk da yake sun sani, a ƙara musu sanarwa abin da suke yi na sauƙaƙawa, a ƙara yin shi domin talakawa su samu mafita. Sa'annan yana daga cikin abin da zai taimaka wajen sauƙaƙa rayuwa Da saukar da farashin man fetur a wannan ƙasa shine gyara koda matatar man fetur guda ɗaya daga cikin matatun man fetur da ake da su a cikin wannan ƙasa, ta yadda yake ba mu da buƙatar kashe kuɗi na ɗaukar ɗanyen man fetur a kai shi a waje a tace shi, sa'an nan a biya a kawo shi cikin ƙasa, sa'an nan kuma 'yan ƙasa su yi amfani da shi. Muna faɗake cewa yana daga cikin, wato muna faɗake cewa ko kuma muna tunatarwa ga shi shugaban wannan ƙasa, Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, shugaba Buhari, duk da yake bai mance ba na cewa yana daga cikin alƙawuransa a lokacin yaƙin neman zaɓe cewa zai sauƙaƙa rayuwar talakawa, musamman kuma gyara waɗannan matatun man fetur. To har yanzu dai muna nan muna sauraro, muna kuma roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake shi wajen zartar da wannan alƙawari da sauran ire-irensu da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan yana kan hukuma har yanzu, lalle ne hukuma ta tashi ta zage damtse matukan zagewa akan faɗa da yaƙi da rashawa da cin hanci a wannan ƙasa, wanda yake a sanadiyyan cin hanci da rashawa wannan ƙasa tana asarar biliyoyin daloli a kowace shekara, wanda yake wannan adadin na kuɗi ya isa a tanadan ma bayan Allah tsaro, sa'an nan a kyautata rayuwarsu, kuma a fitar da su daga tsananin talauci da kuma yunwa wanda suka fada a ciki. Kuma abu ne sananne gare mu gabaki ɗaya cewa harka ta cin hanci da rashawa al'amari ne wanda yake illarsa da balahiransa bai tsaya ga waɗanda ke da rai ba, ya kai ga har waɗanda ma ba a haife su ba. Kun ga wannan babbar musiba ce wadda ya kamata gwamnati akan ƙoƙarin da take lallai ta zage damtse ta yi yaƙi na gadan-gadan da harkar da ta shafi cin hanci da rashawa. Wannan shi zai sanya abin da ya shigo na kuɗi a wannan daula ya zama cewa an iya yin amfani da shi wajen wato taimaka ma talakawan wannan ƙasa. Kuma abu ne sananne, domin wannan bala'i da cin hanci da rashawa ke haddasawa, shi yasa Allah maɗaukin sarki ya haramta shi a cikin littafinsa da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa. Alal misali, akwai hadisin da Bukhari ya ruwaito daga Khawla al-Ansariya, take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane na nan suna fantamawa, suna yin abin da suka ga dama dangane da dukiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to suna da sakamako na wuta a ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya tsare mu. Haka ne ya zama wajibi daga cikin abubuwan da hukuma ya kamata ta tsayu a kansa shine ta tsayu, ta dage, ta jajirce akan kwato dukiyoyin da aka sace, aka je aka damfare su a bankuna na waje, ta yadda yake irin wannan matakin lokaci kafin a ɗauke shi zai wahala, saboda ƙasa tana da dukiya da zaki za ta iya gudanar da al'amuran ta kuma ta taimaka mata talakawa. Ya ku musulmi, to duk da wannan abin da aka ambata da kuma yanayin da muka san cewa muna ciki, to ya kamata kada musulmi ya rasa hankalinsa, kada musulmi ya rude har ya zama cewa imaninsa yana rawa, ya samu rudu na matsanancin rudu. Ya zama wajibi ga musulmi ya himmatu akan kyautata alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yadda yake Allah zai jibinci al'amuransa, kuma Allah zai masa maganin dukkan wani sharri ko kuma wata matsala wadda take fuskantarsa a wannan rayuwa. Ya zama wajibi mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu inganta imaninmu, mu ji tsoronsa, mu tuba, mu dinga istighfari akan zunubanmu, domin duk wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin kowane irin al'amari, to sai kuwa Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka a al'amarin, sa'an nan sai ya sanya masa mafita akan duk wani kunci da ya shiga, gwargwadon irin tsoron Allah da yake da shi. Allah madaukakin sarki ya ɗauki ɗawainiya, ya ba da garantin cewa shi ne mai azurta bayansa matuƙar sun zama masu jin tsoronsa. A cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki na cewa da dai a ce ahalul kitabi, waɗanda aka baiwa littafi, da musulmai mu ɗin nan, cewa mun ji tsoron Allah madaukakin sarki, to da Allah ta mun yi imani, sa'an nan mun ji tsoron Allah, to lalle Allah ya ce da mun kankare masu zunubansu, kuma lalle da mun shigar da su a cikin aljanna ta ni'ima. Ya ce da a ce sun tsayar da hukunce-hukuncen da ke cikin Attaura da Injila, ga mu musulmi kenan, abin da ke cikin Qur'ani, Allah madaukakin sarki ya ce da abin da aka saukar masu zuwa daga ubangijinsu, to da sun ci abinci kyauta daga sama gare su da ƙasa da su. Saboda haka duk wani wahala na tsadar shinkafa, masara da wane ne, wallahi da ba a samu ba. A Ashe kenan akwai buƙatar mu koma ga Allah mu tuba domin mu samu sauƙi ko kuma yayewa ga baki ɗaya na irin yanayin da muke ciki. To sai dai Allah ya ce akwai al'umma wacce ke mai takaitawa a cikinsu, amma mafi yawansu abin da suke aikatawa yayi muni. Sa'an nan Allah madaukin sarki ya ce ka umarci iyalanka da tsayar da sallah, sa'an nan ka ɗauki haƙuri wajen tsayar da ita. Ba ma tambayar ka wani abu na arziki, mu in ji Allah mu ke azurtawa. Sa'an nan kyakkyawan ƙarshe yana ga waɗanda yake masu jin tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa duk yadda al'amari ya kai da tsanani, to tabbas sauƙi na nan biye da shi. Wannan alƙawari ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake bai saba alƙawari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa lalle tare da kowane irin tsanani akwai wani sauƙi, akwai sauƙi, sa'an nan tare da kowane tsanani akwai sauƙi. Al-Imam Sa'di a cikin tafsirin wannan aya ke cewa wannan bushara ce mai girma daga Allah madaukakin sarki cewa duk inda aka samu tsanani ko wata wahala, to tabbas sauƙi na nan yana gwame da shi, sa'an nan kuma yana tattare da shi. Hatta da a ce tsananin nan saboda tsananin ɓoyewa kuma domin ya wahalar da jama'a ya gina rami ya ɓoye kansa, to sai sauƙin nan ya tono shi ya yi maganinsa da izinin Allah maɗaukin sarki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce Allah zai sanya sauƙi bayan tsanani. Ya ku musulmi, ya zama wajibi ga mawadata waɗanda Allah ya hore masu su ba da gudunmuwarsu, kyakkyawar gudunmuwa zuwa ga mabukata na miskinai da fakirai, na bayar da sadaka da ciyar da abinci, saboda alkawari ne na Allah cewa duk abin da ka ciyar, ko menene ne ka bayar sadaka, to Allah ya ɗauki alkawarin maye maka wannan abin, kuma Allah shine mafificin masu mayewa, ma'ana za a mai ba ninkin ba ninkin abin da ka bayar. A wani hadisi na Bukhari daga Abu Huraira, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya kai dan adam, ka ciyar, ni ma zan ciyar da kai. Ma'ana ka bayar, Allah zai baka. Alƙawari ne, matuƙar ka bayar Allah madaukin sarki zai baka. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin ɗaya daga cikin littafansa yake cewa lalle ita sadaka tana da wani irin tasiri mai ban al'ajabi wajen tunkuɗe ma mutane bala'i, kuma mai ba da sadakan nan ko da fajiri ne, in ya zama cewa ya sifatu da ba da sadaka, Allah madaukin sarki zai riƙa tunkuɗe mai bala'i. Kai ba ma haka ba, ko da azzalimi ne ya zama cewa mai yawan sadaka ne, Allah zai riƙa tunkuɗe masa bala'o'a. Kai ya ce ba kai ko kafiri ne ya sifatu da bayar da sadaka da taimako, to Allah madaukin sarki zai riƙa tunkuɗe masa nau'o'in bala'i. Domin wannan al'amari ne ce sananne ga mutane ga baki ɗaya, gaba ɗaya mutane sun san wannan kuma sun yarda da shi, domin abu ne an jaraba shi a yanke haka yake. Ya ku musulmi, ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na musulmi har yanzu cewa mu sifatu da sifa ta ƙana'a, wadatar zuci, mu nisanci mummunan kwaɗayi wanda shi ke haddasa ya ja mutum ga neman dukiya ta kowace irin hanya, ko ta hanyar cin riba, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar kisa, ko ta hanyar abin nan liwaɗi, ko ta hanyar satan mutane da karɓan fansa da sauran hanyoyi gurɓatattu wanda ake samu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas Mas'ud yake cewa mala'ika Jibril ya man wahayi ya sanar da ni cewa babu wata rai wadda za ta mutu hatta duk abin da Allah ya mata alƙawari na arzikinta sai ta same shi. Saboda haka ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema, kada ka runtse ido kai ta nema ta kowace hanya kai dai ka samu kuɗi. Don nan ce domin duk abin da ke wajen Allah maɗaukin sarki ba a samun sa sai ta hanyar da'an Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu daga cikin masu da'a a gare shi. The topic of our today's khutbah.